Ba dan irin su Malam Jabarin ba, da waɗannan mutanen ma ba a san inda za su kai jihar Kano ba. Idan ba tsoron Malam Jabaru ba, kun kashe shi, kuma me ya dame ku? Yanzu ga naku yayi laifin. Shi tabbatarwa da Annabi kaskanci yake, shi kuma Malam Sarki korewa Annabi kaskanci yake. Ka gane bambancin abubuwan. Dama matsala ta shura ce, ba jama'a ne suka kai kara ba. Ina ya kamata a kai karan mutane? Shura kotu ne? Shura alƙalai ne? Ai kotu ya kamata a kai shi. Ai kin kai shi kotu da shi ma ya ƙi ya kai kansa kotu, ai shi ya tabbatar da ya zagi Annabi. Wallahi in kai yanda baka zagi Annabi ba, za ka iya zuwa gun alƙali ka ce da Allah ka zagi Annabi, zai ce maka baka zaga ba, ya sallame ka. Suna son ma kan Malam Aljabari ya ɗaukaka, ya sami irin matafiyar da malamin su Ibnu Taymiyya ya samu kenan. Shi ma ya zauna ya rayu ya haɗu da Allah a kurkuku irin yadda ɗan Taymiyya ya haɗu kenan. Su ne masa ma wannan fata, ashe suna ƙaunar sannan abin ake so ya kawo inda ya ga gun. Ba haka aka tambayi Malam Abduljabbar ba, aka ce in ya faɗa ba za a ce ina gun yake. To wannan gun ake so shi ma ya nuna, kuma bai nuna ba. Ai ba a kai ƙararsa akan wai ya faɗo hadisin cewa ba a haifi Annabi da shayi ba. Ai ba akan wannan aka kai ƙararsa ba.
Wato kai baka gamsu da hujjojin da ya bayar ba?
Kai ma yanzu nake ga maka ƙarar da aka kai shi magana ce ta hadisai guda biyu: an masa shayi, Allah ya masa shayi. Sai suka tafi da hadisan, suka yi ta bayanin wanda Allah ne ya masa da wanda mutum ne ya masa. Ba wanda yake nema wannan bayanin, duk an fi su saninsa. Abin da ake nema daga wajen su ɗaya ne, shine wannan kwatanta wannan misalin da ya yi akan Annabi. Shi kenan, aka haka aka rubuta wa gwamna takarda. Kuma shine ba su kare wannan abun ba. Shi ai ake nema su kare. In za ka yi magana kwana 1000 wancan baka amsa ba, to baka amsa abin da ake nema ba. Ai ko kusa ma da abin da ake nema ba su amsa ba. Tambaya ta arna bai amsa ba, tambaya ta dabbobi bai amsa ba, tambaya ta kamar 'ya'yan Kiristoci bai amsa ba. Ta huɗu mai kwarkwata ne, ya karyata, ya ce kuma bai faɗi wannan ba. Kuma ga kilif ɗin nan ya faɗa. Ita ya musa a nan, ya ce bai faɗa ba. Saboda haka abubuwa huɗu ake tuhumarsa, ya musa bai faɗi ɗaya ba, ukun kuma da ya yarda ya faɗa ya kasa ba da amsa akan ko ɗaya daga ciki. Da wanda duk aka tafi da shi suka raka shi, shi da shi duk da shi da su da ufar ɗalibu wal matsalubu, ba wanda ya iya taimakon wani a cikinsu. Kuma idan sun iya ba wa shura amsa, me ya hana su ɗau wannan amsar da suka ba wa shura su bari a kai su kotu, sai su je irin yadda aka yi Malam Abdulbaru kotu, sai su ma su kare kansu da wannan hujjojin da suka zo suka gaya wa shura?
Kuna zargin akwai abin da ya sa ba a kai shi kotu ba ko
To su ma kai, ai na ce in jarumi ne shi, da aka tume shi ya gaya Annabi magana, ya kamata ya je gun alkali da kansa ya ce na kawo kaina kotu, da Allah na so ka wayar da mutane, abin nan da na faɗa laifi ne ko ba laifi ba ne? In ba laifi ba ne ka sallame ni don kowa ya zama nawon ku a gunsa. In laifi ne ka tsare ni. Ya yi haka?
A wannan gaba kenan kana shawartarsa?
Ya yi haka? Ya yi haka? Ai na ba shi wannan shawarar tun a baya. Ba kuma shi aka ji wannan kalmomin da ya ga Annabi Kiristoci su ma suka kama ba? Shi ne kwanukan nan suke ta gaya mana abin da ba ma iya bacci, saboda sun ga ashe musulmi ma sun haƙi Annabi, su ma ashe ga irin ƙiyayya da suke masa. Sai suka ga ai kawai su ma lokaci yayi, jawi yayi daidai, kawai su ma su ɗora.
To amma yanzu sun ce su kadai suke iya ba wa ma'aiki kariya.
Ai dan Wahabiya bai taɓa ba wa ma'aiki kariya ba.
Ɗariƙa da ku.
Wace kariya zai bashi? Wanda zaka tafi ziyarar Annabi ya ce maka ba a ziyarar Annabi sai dai ziyarar masallaci. Wanda zaka yaba Annabi ya ce ba a yaban Annabi, kuma shi bai yi ba. Wanda zaka ce Allah dan Annabi ya ce ba za ka ce dan Annabi ba, sai dai ka ce dan share kwata da kai. Na gaya ma addinin kamar da wannan, saboda made in ya sunan Benjamin Netanyahu ne da shi Bin Salman, su suka zauna suka tsara musu wannan abin suke yi. Wanda za ka ce dan Annabi ce a sai dai ka ce dan kwatami da ka share. Shi ne zai ce yana ba wa Kirista amsa? Wanda zai ce wanda ya haifi Annabi wuta ne, gaya mun zagin da ya wuce a zagi ubanka. Ya kalli gyatumar Annabi ya ce kafira ce wuta, gaya mun wanda ya wuce a zagi uwarka. Duk zagin da Kirista zai wa addini zai masa wanda ya kai wannan?
To kenan shi sa wasu daga cikin malamai suka yi shiru saboda
Ai malamai ya za su yi magana ga wanda ya soma laifin ya buɗe ƙofar an ƙi hukunta shi? Ai da an hukunta wannan, wancan ba zai ba. Abinda muke so a hukunta wannan, ai babu yanda za mu zo Mu hukunta ɗan wani na mai laifi mu ƙi hukunta shi. Wannan shine abin da Annabi yake cewa abin da ya halakar da al'ummatan farko kenan. Idan nasu ya yi laifi maɗaukaki a ƙyale shi, ɗan ƙarami ya yi a yi masa hukunci. Gana ya yi ya ga Annabi kalmomin da ya ga dama, bai daina faɗa ba. Ko kwanan nan ma a wani jawabansa an turo min ya ce Annabi ɗan gudun hijira, wai yana ba Iran amsa. Wanda ya je an turo min ya yi bayani akan Iran, bai ma san Gabas ta Tsakiya ba, yana tan ma bai ma taɓa zuwa ko ina ban ba Saudiya ba. Duk ya faɗi abin da ba haka ba ne, har mutanen da ba san komai addini ba suna gwagwalin, suna shiga Chat GPT suna fito masa cewa shi jahili ne. To haka suke wa addinin ma, komai su sun sani, sai sun magana an kai malami ne kai tai musu dariya.
A yanzu a kar makalla.
Yaya namu ya yi laifi ban hukunta shi ba? Allah na cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Yaya ana cewa kada kiyayyar waɗansu mutane ta hana mu mu adalci? Mu adalci shine yafi kusa daga tsoron Allah. Namu ya ga Annabi magana, mun riƙe kayan mu mun ce namu ne saboda yana la ilaha illallah. Sannan wani bare ya faɗa, sai mu ɗauko azaman mu da ikon mu da zafin mu ce mu juya a wannan. Ai ƙarya muke yi wallahi. Kafin wannan mutumin ya ga Annabi baƙaƙen kalmomin can, Kiristoci ba su yi ba. Kuma sanda suka yi a Sokoto ba ta kai wannan ba, kashe ta aka yi. Ba amma bar hukuma akan ta zo ta ɗau hukunci ba. Amma ganin da gashi an yi a nan a garin Kano, amma hukunci ya gagara. To kuma shikenan sai mu ci gaba da magana, ga mai laifi a gaban mu muna riƙe da shi, an kiyaye maka komai, sai mu kuma cewa ga wani mun kamo.
To ko wannan shine dalilin da ya sa
To ai ga wannan mun kamo ba a hukunta ba.
Malam Jabbar da ɗalibansa suke magana cewa za su ɗaukaka ƙara. Wasu daga cikin malaman da suka ƙalubalance shi suna mamakin ma yadda zai ce yana so ya ɗaukaka ƙara bayan kalaman da ya yi bayan hukunci.
Wani kalamai bayan hukunci?
Da ya ce yana so ya kamar mutuwa girma da.
Eh, to ai tunda an zaɓan masa haka, ai a lokacin duk abin da zai faɗa an ƙi a saurare shi.
To.
An ƙi a yi masa hukunci. Kuma suka hukunta shi, suka ce sun yanke masa hukunci. Amma mu tun da mun san hukunci na ƙarya ne, na gangan ne, al'umma tana amfanuwa da shi, ba don irin su Malam Jabarin ba, da waɗannan mutanen ma ba a san inda za su kai jihar Kano ba. Idan ba tsoron Malam Jabaru ba, kun kashe shi kuma me ya dame ku? Yanzu ga naku yayi laifin. Shi tabbatarwa da Annabi kaskanci yake, shi kuma Malam Sarki korewa Annabi kaskanci yake. Ka gane bambancin abubuwan. Shi wannan tabbatarwa Annabi, ai da a haifi Annabi da kaciya da a haife shi ba kaciya, wanne ya fi cika? Haifarsa da kaciya. Shi kuma yana tabbatar masa da wato kaskancin cewa ba kaciya aka haife shi, shi kamar kowa ne. To kuma ba wai wannan ne ya damu mutane ba, inda wannan ne ya faɗi ra'ayinsa sai a ce akwai ruwaya a kai. Amma dagewarsa da wajen lalle sai ya kwatanta ma idan da kaciyar ne sai ya kwatanta Annabi da arna. To shine shi laifin da ya bai sanya ake magana a haƙƙin Annabi ba, ko kuma a'a ya sani amma baya ganin girman annabin a ransa, sai abin ya fito a bakinsa. Tun da gashi nan ba kwanukan na ya ce masa ma dan gudun hijira.
Yanzu
To saboda haka wannan abin shari'a, ai Malam Jabari jarumtaka ya iya zuwa kotu, ya tsaya a kotu, ya zauna shekaru a kotu, nasu ya ƙi yadda a yi maganar kotu. Amma ka je shura ka ba mu amsa, dama matsala ta shura ce, ba jama'a ne suka kai ƙara ba. Ina ya kamata a kai ƙaran mutane? Shura kotu ne? Shura alƙalai ne? Ai kotu ya kamata a kai shi. Ai ƙin kai shi kotu da shi ma ya ƙi ya kai kansa kotu, ai shi ya tabbatar da ya zagi Annabi. Wallahi in kai yanda baka zagi Annabi ba, za ka iya zuwa gun alƙali ka ce da Allah ka zagi Annabi, zai ce maka baka zaga ba, ya sallame ka. To shi ma ya je ya haka mana, amma bai ba. To kuma kai gashi a cikin kwanciya zagi Annabi a namu, mun zo muna ta kumajin a ɗau hukunci, mataki ba ɗauka ba, sai kuma mu sake ɗauko wani. In mun ɗauko wa zai ɗau matakin namu ma da yayi ba a ɗauka ba?
In ka faɗi haka, kai da kake makusancinsa, mun ji ɗalibansa da wasu daga cikin 'yan ɗariƙa na faɗin cewa tun da har suka iya ba da malami a nasa ana zarginsa da irin wannan kamar su da baka akan harshe, to dole su ma su bayar. Ba za a iya cewa daga gurin koɗancan ɗaliban suke samun irin waɗannan maganganun ba?
Yanzu abin da yake in rana ta fito sai ka gaya wani ka ce yanzu rana ce ta fito, yanzu rana ta faɗi za ka gaya wani rana ta faɗi. Ai abin da yake haƙiƙa waƙi'i ba wanda yake masa waƙi'i ai. Amma yanzu wannan magana shari'a, ai shi jarumtaka yi. Amma Almajiran Malam Jabari su ne suka je suka kai appeal, saboda su maƙiyan Malam Jabari ba za su taɓa jin saukuwar zuciya ta rayuwa in yana numfashi ba, saboda ba za su iya taɓa wani tasiri ba. In ko za su yi tasiri, me yasa suke son su ga bayana? Aƙidar su kullum burin ta zubar da jini. Aka kullum ta kashe malamai, tana kashe mutane, tana rataye mutane da ta ga dama. Irin wannan abin suka so a yi. Ba ne biya kuɗi a zuwa kashe 'yan Shi'a a Najeriya da Sudan da Somali da Ethiopia ba? Ai su burinsu a kashe musu mutane kawai. Muhammad dan Abdulwahab me ya a Saudiya? Ba kashe mutane zauna yi ba? Alu Sheikh da suka sake jaddada jihadi, ba irin wannan suka kashe musulmi ba? A gun suwa aka koyo cewa wannan musulmin ba musulmi ba ne, kafiri ne, wannan mushriki ne? Ai wannan abu aka koya musu don su fasa kan addinin musulunci da musulmi, su hana zaman musulunci zaman lafiya. Shi yasa da aka ɗauko abin ma sarkin, sai aka nemo su, don daman su ne masu wucewa gaba wajen farraka kan musulmi da hana musulmi zaman lafiya. Saboda haka shi ma sarki ya yi jihadi, shi abin da ya ce zai zaman sa a nan har Allah ya karɓe shi.
Gashi kuma ya ɗaukaka ƙara.
Ai ba shi ya ɗaukaka ba, mu muka ɗaukaka ƙara. Shi zuwa ya amsa ƙara, mu muka ɗaukaka ƙara saboda al'umma suna da buƙatar rayuwarsa. Shi ɗan Taimiyya ko aure ya yi ba a cikin kurkukun aka yanke masa hukunci ya mai da Allah kamar mutum ba a Sham? Hudu ba ya a Sham ya mai da Allah kamar mutum, aka yanke masa hukunci, ya mutu a kurkuku, a ciki ya mutu. To kenan su suna son ma kan Malam Abdul ya ɗaukaka, ya sami irin matafiyar da malamin su Ibnu Taymiyya ya samu kenan. Shi ma ya zauna ya rayu ya haɗu da Allah a kurkuku irin yadda ɗan Taymiyya ya haɗu kenan. Su ne masa ma wannan fata, ashe suna ƙaunarsa kenan.
Malam, muna godiya. Daidai wannan gaba, ba musamman menene saƙonka ga sauran mabiya da kuma al'ummar musulmi ba, musamman akan wannan gaba?
Saƙona ga sauran musulmi shine ina jan hankali da miwa mutanen mu tarbiyya ta annabi ta gaskiya, ba tarbiyyar siyasa ta addini ba. Annabi a zuciyarmu, mu dinga ƙarar faɗan annabi a bakinmu ba. In za mu faɗa annabi, mu faɗe shi a harshe, ya zama harshen namu zuciyarmu ce ta furtar da shi, ba abin da yake faɗa daban abin da yake zuciyarmu daban ba. Bayan da za ka zo ka yi mutane huɗu ba ko karatu ko wa'azin, wato su zamanto sun yi guzurin ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama kana ga annabi miyagun magana, kana cewa ana cewa Allah dan albarka annabi, kana annabi ba shi da albarka, kana nuna ɗan agaji a baya, kana cewa kai ya fi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi zaka sa shi, zaka hana shi, zai maka amfani, zaka aike shi ya kawo maka, zaka sa shi aiki ya maka.
Akwai wanda suke faɗa.
Ga kilif din ina da shi, wallahi ran da na ji kasa bacci ne. To masu faɗar wannan, me ya haɗa su ma da annabi su? Allah bai turo manzon Allah ba sai dan a girmama shi, haka Alƙur'ani ya ce. Bai turo manzon Allah ba sai dan a girmama shi. To duk wanda ya san zai rayu da manzon Allah ba a matsayin yana ganin girman annabi ba, to gaskiya imaninsa da Allah wato kamar wahalar da kansa yake gwanda bai ba, saboda Allah ba a ɓoye masa abin da yake cikin zuciya. Ina kiran mutane su yi guzurin ƙaunar manzon Allah, lallai su cusa wa 'ya'yansu ƙaunar manzon Allah, ba ta hayaniya ta siyasa ta karam ta fatan baki ba, ta zuciya da gaɓoɓi wanda za su tashi akan ta irin wadda aka rene mu akan ta, su ma jama'a su reni 'ya'yansu irin yadda muke 'ya'yan kowa su zama irin haka. Amma akwai babbar barazana idan muka sarayantar da haƙƙin manzon Allah da girman manzon Allah, muka mai da shi wani kamar wato hankici na share gumunmu, muka mai da shi wani abun biyan bukatunmu, ya zama ba Allah muke nema da manzon Allah ba. Wannan akwai babban haɗari wallahi. Wannan ƙin ɗaukan mataki akan manzon Allah shine abin duk da ya kawo mana wannan halin da muke ciki a cikin wannan arewacin Najeriya. Allah yana kallon mu, yana jin mu, yana ganin mu. Mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar lahira, mun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma muna wulaƙanta annabi bayan abin da aka san Kano da shi a duk faɗin Afirka, ƙaunar manzon Allah. To amma gashi mun zo zamanin da a Kano ana iya gaya manzon Allah magana, kuma mutum ya koma gidansa ya kwanta a shimfiɗarsa, ya je ya shafa jikin matarsa, ya kwana lafiya. To ina kiran mutane da mu kafa soyayya annabi ta gaskiya, wadda in mun kafa ta ma ba za a samu damar da wani mutum zai ɓatanci ga annabi kuma har ya kwana a gidansa ba. Kuma Malam Abdulbari ne masa fata alkhairi. Wannan abu dama haka ilimi ya gada. Duk wanda ya zo da abin da ba na gargajiyan da mutanen lokacin suka sani ba, haka ake fama. Haka dan Abdulwahab ya zo da kafirta mutane, shekara 1200 ba a san kafirta mutane ba, sai da dan Abdulwahab ya zo ɗauko takobin kafirta mutane, an ba shi kwangilar raba kawukan musulmi.
To saboda haka yanzu ba gashi mabiya ne da shi ya suna ta karkarewa, suna bin sa, suna ɗaukan akan wata shari'a suke ba. To haka al'amari yake. Inda ya kowa fatan alkhairi, Allah ubangiji ya mana tawfiki ya datar da mu zuwa daidai.
AMC Hausa, hasken al'umma.